Menene hukuncin bikin birthday?
To, birthday ana nufin ranar haifuwa, wato shi ake cewa maulidi da Fulatanci, abin nan da Larabci.
A ce da yana ɗai son kai.
Kaga Fulani a yan uwan Laraba ne shi yasa.
Haka ne.
To kaga birthday babu shi a musulunci ma, domin shine biki na ranar haifuwar mutum.
Na'am. Haka.
Wannan musulunci bai zo da shi ba, wanda ba musulmai ba ne suka kirkiro shi.
Na'am.
Kaga dai manzo Allah sallallahu alaihi bai yi birthday ba, bai yi wani biki na ranar haifuwansa ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba.
Haka. Haka.
To amma an samu nasara sun kirkiro birthday na Annabi Isa, shine Kirsimet, wato murnan haifuwan Annabi Isa shine bikin Kirsimet da suke yi, wanda su ma a addinin su babu shi, daga baya ne aka kirkiro shi aka kawo shi.
Na'am. Haka.
To ma musulunci tafiya na tafiya ana yi, manzo Allah ya rasu ba a yi, khulafa'ur rashidun Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu duk sun rasu ba a yi. An yi daula Umawiyya duka babu wannan, daula Abbasiya duka babu wani maganar maulidi. Sanda aka zo daula Fatimiyya wanda aka kafa a Egypt, a Misra, to sai suka kirkiro suka ce to Kirista ma tunda suna yin maulidin Annabi Isa, mu yi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai suka kirkiro maulidi.
Bidiya kenan.
Bidi'a ne, kaga kirkiro shi aka daga kuma Shi'a ne suka fara yin sa. To sauran yan bidi'a su ma sai suka ɗauka.
To. Subhanallah.
To kaga kenan bai da asali kwata-kwata. To maulidi sawa duk ɗaya ne, ko ka ce za ka yi na wani ko za ka yi wa kanka, duk bidi'a ne. Tunda na manzo Allah sallallahu ma bidi'a ne, ballantana kuma na wani. To sai Turawa suka faɗaɗa abun wanda ba musulmi ba, Kirista, sai suke ta yin maulidin kawunansu da na 'ya'yansu. Sai mutum ya haɗa biki na wai yarsa ta cika shekara 5 ko 6 ko menene, ko shi ma ya tara jama'a ya ce yana birthday ya cika shekara 20, abin nan 50 ko 60.
Na'am. Eh.
To wannan duka bidi'a ne. To wasu daga cikin musulmi sai suka kwaikwaya, sai mutum ya tara mutane yana bikin birthday ɗinsa. Wannan baya halatta. Mu addinin musulunci babu wannan, kuskure ne kuma bidi'a ne. Wasu kuma ba mutanen suke tarawa ba, a cikin social media irin su Facebook sai ka gana ta yaɗawa wai an turo cewa su da yake ba musulmi ba ne cewa suna maka murna ranar haifuwanka. Ka san idan za ka buɗe Facebook sai ka sa date of birth naka, date ɗin haifuwanka.
Haka dai. Haka.
To sai su turo maka suna maka murna. To sai ka ga mutane suna ta turawa ana maka murna, happy birthday, muna maka murnan ranar haifuwanka. Wannan ma ya turo maka. Wannan duka bai halatta ba, babu shi a cikin addinin musulunci.
Wato kalan ga ɗan cusa ma mutane dai wannan aƙidar a waye gari.
Ra'ayi, aƙida kawai, mutane ba su sani ba sai su dinga ɗaukan wannan wayannan abubuwan ana ta yaɗa su.
Kaga daga illar social media ɗin da ake ambata.
Illarsa kenan, yana da illoli kamar da yake da amfani yana da illoli.
Haka dai.
Saboda haka mutum bai mai da hankali ba, wanda zai koya na barna suna da yawa, suna da yawa.
Subhanallah.
Saboda haka bai halatta ba, ba ɗabi'ar mu ba ne, ɗabi'ar wayanda ba musulmi ba ne. Mu kuma an hana mu mu kwaikwayi waɗanda ba musulmi ba.
To Allah ya kyauta malam.
Amin.
Kuma wannan malam sai ku ƙara dagiya ko malamai da ainihin kira ga batun ainihin birthday ɗin nan, domin waɗansu suna ganin cewa shi maulidi wani abu ne daban, birthday wani abu da shi duk abu ɗaya ne.
Duk abu ɗaya ne.
Don akwai wanda yake malaman da da suna da'awar sunna ɗin. Wani attajiri mai kuɗi sai ya gayyaci ainihin birthday nashi.
Sai suka je.
Sai suka ji. To wani malamin ɗan bid'a wanda da su suna maulidi ne dama suna yi, sai da ya zo shi ma an gayyace shi, sai ya samu kafan yin magana.
Yawwa, kun ce ba a yi maulidi gashi.
Yake cewa to Alhaji, wannan maulidi naka ya kai maulidi, domin wanda ba sa zuwa Maulidin Manzon Allah ma ga sun zo maulidi, sun zo naka.
Sun zo naka. Ta kaga.
Ka gani ko?
To ga wannan rashin fahimta ne. Ai yare ne.
Gaskiya ba shakka.
In ka ce maulidi to Larabci ne, maulid lokacin haifuwa.
Haka dai. Ba shakka.
In ka ce birthday shi kuma abun nan ne, turanci ne, ranar haihuwa.
Maulid din ne da shi ma. Haka dai.
Saboda haka duk lokacin haihuwa ake nufi, time ɗin da aka haifi mutum.
Haka dai. Haka dai sosai.
Don an sa an faɗa masa, an sa ma raɗa masa suna da Larabci ko a sa masa da Turanci ko da Hausa ko da Fulatan, duk ɗaya ne, ba bambanci.
To gashi ma littafin mudali'a yana nuna shi ba da sai sa maulid din da suke maulid ne dai.
Maulid ɗin ne, haka ne, maulid shine duk ɗaya ne, ko ka ce maulidi ko ka ce birthday duk ɗaya ne. Saboda haka sai a mai da hankali mutanen mu, kar a ce ai maulidi bidi'a ne kuma ka zo kana zuwa birthday.
Haka dai.
Duk ɗaya ne, duk bidi'a ne, da birthday da maulidi ba su da bambanci.
To ya Allah, ihdinas siratal mustaqim. Allah shirya da mu hanya mai daidaiciya.
Amin. Amin.